Na dawo bisa ga zance na wanda kowa ga tagayi na ko'ina da ko'ina, duk inda al'ummar Nijar take, tsakani da Allah Mahamadou Issoufou ya kamata a duba mu. Shi dai zance na wajen ruhewa komi da komi, ruhe ƙasa gaba ɗai. In wacce na an kai da ƙasa da hanyoyi an ruhe ba a gyara ba, ko ba gaskiya ba. Abu wanda an na ƙwarai, hujja mai kyau, doka kam a tsaida ta, kuma a buɗa muna hanya, a yi ma kowa umarni. Ɗan Nijar duka wanda a wata ƙasa, in motoci suna samuwa, a taimaka ma ko'ina duniyar inda Hausawa suke, 'yan Nijar da motoci su koma gidajensu. Yanzu zaman da ake duk ƙasaisayin ga babu ƙasar da bata sa doka ba, babu. Shin wai ƙasaisayin ga sun sa doka kuma sun yi ma 'yan ƙasar su tanadin abin da za su ci. Shin mu babu abin da za mu ci? Haka nana za mu zamna? Kun gani ba a yi mana adalci ba. Yanzu kuɗaɗen da a aje ga kowa, in kai kana da abin da ka ci da wanda ka aje wani bai da. Jama'a fa yana da kyau a diba mu, surtout Muhammadu Isu da Premier Minister Brigi Rafini. Tsakani da Allah da ya halicce ni, duk ɗan kai yau mutanen da a cikin daji 'yan Nijar sun yi waɗanda a cikin Nijar yawa. Tun da mu 'yan Nijar duk presque mabiɗa muke. Babu mai wani aiki na yi tun da dai ba a yi mana hanyoyin mu tun can farko cikin ƙasai sai mu. Shin jama'a mun hito wurin nema, Allah ya kawo alloba ga ta jarabawa haka. Shin kuma kai da adda mutanen da duka suna waje, shin kai gaba da authorization kin a ruhe état d'urgence ta kwanci ne wata 3? Shin wata 3 mu bar zancen noma ko mu bar zancen cin abinci shina yi? Yanzu dai da yan duk duniyar da kake, in dai cikin Afirka kake wajen neman kuɗi, kana da labarin an ce bakin ƙarhe kaza zuwa kaza an ruhe. Kuma ɗan ƙasa duka an taimaka musu da ruwa da wuta, wasu ba su biya, kuma zancen abinci ka musu za a yi. Shin mu baƙi mutumi nan zaman da kake, abin da kake riƙe ka canye shi, can gida ana jiran ka baka tura musu. Shin ina laihi wai mai gida ka turo motoci ko jirage special duk ƙasa a kai jirgi biyu ko jirgi guda, a ce duk wanda ɗan Nijar ya koma gida, mu koma ta mu kama noma, tun da dai nan ga abu in bai yi. Amma babu kaga noma, babu kaga biɗa, kuma babu kaga zaman lahiya, hankalinka tashe, mutane ya gudunka. Yanzu mu a aje zancen mu shina yi, wani in shina da dama, wani bai da dama, tunda wasu zaman mana na suke. Tsakani da Allah, Muhammadu Isu da Brigi Rafini da ku 'yan asambule gaba ɗaya, dokan na a bincike ta. Ko ma tsaida za a yi ta yi ƙarhi, mun yadda mun ba da haɗin kai a tsaida ta yi ƙarhi, amma a taimako da jirage su ɗauki al'umma su maishe su gida. In an ka zo bakin aéroport, a aje kaya na awon kowa, duk wanda an ka auna an ka ga rashin lahiya ga jiki ne ko matsalar ciwon ga, ka a bari shi shiga, a tsaisai har shi gida ma a bari shi gida ne. Amma kun ga matsalolin ga alloba ga, wallahi babba alloba ta ko kire mu mutane. Kun ga matsalolin ga, wallahi babba alloba ta. Tunda dai gidanku babu abin da za a ci kaina suka dibi, nan zaman da kake baka da abin da za a ci kaina aka dibi. Kuma tsakani da Allah, Muhammadu Isu, in gaskiya kuka so, in sonna kuka yi ciwon ga shirbu da Nijar duka, a buɗe mutane masallaci ne su zan sallar su, hamsa salawata da juma'a. Mu Nijar ƙasar musulmi na, 95% duka musulmi na. Shin an ruhe masallacin da shi ina na za a ce ma Allah ga wanda aka so shi yadda cikin gidaje? To yayi. Shin mu dai yanzu ma ko an tsaye da komi da a dai yi muna izini mu koma cikin ƙasar mu, ko ba gaskiya ba? Kowa da kowa a maishe cikin ƙasar su. Muhammadu Isu, mu namu tunani tun farkon gwamnatocin Nijar zakkowa yau, muna zato ga zuciyarmu ba mu samu gwamnati irin ka ba. Na dai farko kaga almajiri kuma sabkakke. Na biyu kuma ɗan jihar mu jihar Tawa. Na uku kuma kaji sunan kama Muhammadu Isu. Shin ko da alharma sunan gaba kai mana rahama? Ko haɗi bi matsala ga ba ƙaramar matsala ta ba. Dan tsakani da Allah na faɗa muku, rashin lahiyar yunwa ya yi alloba ga tashin hankali. Tunda rashin lahiyar yunwa shina iya kashe wanda a wurin biɗa bai samu ba, kuma waɗanda a gida ya kashe su tunda bai tura musu ci ba a cimi. Ai muna izini ko babu hanya wadda za a yi ka turo jirage special a ce Muhammadu Isu ya ɗauke 'yan ƙasa ta ya maishe su gida. Mu sa'an nan muka sana an yi muna adalci kuma an gyara muna. Amma abubuwa gashi nan gashi nan, mutane ya ta gana arkane, wasu ya ta wahala, kasuwanci wani bai ja, banda kasuwanci bai ja, kuma baka tai noma ba, shin ɗiyanka su cimi ko iyalanka su cimi?
Dan Allah dan annabin Allah mai gida, ko ma ture-ture mutane za su yi vocal kin ga shi kai gare ka, a dibo mu da idon rahama. Ko ba gaskiya ba? Shi dai abin da annan dan Allah dan annabin Allah mun dai matsu, mun matsu a maishe mu gida. A kawo jirage su kwashe kowa tunda an ce an rufe hanyoyi duka ko. To jirage inda duk kai da man da Mali, Burkina da nan Senegal da Ghana da Cote d'Ivoire, inda duk dai Hausa mu suke. Ai da man da a ce an mai da kowa cikin ƙasa ta ya koma ta Niger. An bincika an ga ƙarshen lagari ga a bari ka wuce. Amma shi in ba mu yi noma ba gano mu hada noma na muka tunƙaso da daɗagga. Nan ga an ruhe can gida an ce ba ku shiga. Mai gida wallahi a dibi harkan nan. Shi dai ga vocal shi yawa yake buduwa ni dai na Alhaji Ibrahim Lawai ƙaura mazamni Senegal a Dakar. Salamu alaikum.